To shi yasa duk halin da kake ciki, ka lizinci abu uku. Cin halal, wallahi cin haramun shi ya kawo mana duk wannan abubuwan da muke ciki na wahalhalu. Akwai wanda mutumin da sanadiyan cin halal sai da ya samu ‘ya'ya cikin jikokin shi, sa a samu guda 20 ko 30, wannan likitoci, wannan manya-manya, kowa ya zama babban malami. Amma cin wani talaka ne, albashin shi duk bai taka ya karya ba, yana da babban fili, babban fili. Sai wani babban ɗan kasuwa ya zo ya ce zai saya, bai san abin da ya sa zai saya ba. Aka yi ciniki kuɗi mai yawa, albashin sa fa ba zai ishe shi wata ba fa, da 'ya'yan shi da yawa kuma. Ana kallon shi, an manta da imani a cikin zuciya yake. Aka je aka yi ciniki miliyoyi aka saya. Sai aka zo wajen yarjejeniya, aka ce to sai ka je, ai ka je inda za ka ce ka janye, ka yi abin ne, ka janye, wanda ya saya shi za a sa sunan shi kaza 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 kaza. A sa masallaci, ce a masallaci za ka gina? Ya ce eh. Ɗakin Allah? Ya ce eh. In sayar da fili na a gina ɗakin Allah, wani ya gina ɗakin Allah? A'a. Cek da aka ba sai keke ta ba na son kuɗin. Wannan babban nan kasuwa ya ce bai taba ganin mamaki ba irin wannan, ba shi da abin da zai ci, ga kuma kuɗi ya samu, amma da ya san cewa masallaci za a gina, ya ce ni ban gina masallaci ba, in sayar da waje na wani ya je gina ɗakin Allah, sai na yi ciniki da ɗakin Allah. Karshe mai ya zamo? Sai da zama babban ɗan, babban attajiri, ya samu kuɗi, Allah ya fata, ya buɗe, ya yi ma Allah ya yalwata masa dukiyarsa. Allah ya yalwata masa dukiyarsa. Shi yasa waɗannan al'amura da muke ciki, in ka lizanci cin halal, za ka ga mamaki a cikin rayuwar duniya, rayuwarka ta yau da kullum, wallahi. In kuma aka ce sai haramun za a yi ta ci, kun ga rayuwar da ake ciki. Akwai arrizqul ijabi wa rizqul salbi. Rizqul ijabi, Allah ya baka kuɗi, Allah ya baka kaza, Allah ya baka kaza. Rizqun salbiyun, Allah ya cire maka duk wahalhalun da za su saka kashe kuɗi, shi ma arziki ne. Inda za a kashe 10,000, in ka zo kashe 1,000 sai buƙatar ka ta biya. Shi ne rizqun salbiyun. Matarka da ta je supermarket, tana shiga sai ta ga wannan abin naira 50, naira 1,000, naira 500, sai ta ce ai wannan sun wadatar, sai ta saya ta dawo gida. Saboda me? Saboda halal kake ci, Allah ba zai dora ma wahala ba. Wanda yake tara haramun din, sai su je da 500,000 supermarket su kashe duk, su zo kuma baya biya musu buƙata, hankalinsu ba zai kwanta ba. Sai gobe kuma an koma an je an tattaro an kawo. Saboda me? Saboda kuɗin ta hanyar haramun aka tara su. Ba wanda zai tara dukiya hanyar haramun da ya ji daɗi shi da matarsa da 'ya'yansa, sanadiyar haka al'umma duk ta sha wahala. Wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. Kai da jin daɗi har abada. Jin daɗi ɗin ba cikin, ba riga ba ce, ba abinci ba ne, cikin zuciya jin daɗin ne. An fahimta? In dukiyar haramun kake tara, kakka ɓata lokaci ga duk abin da kai wa matarka ba za ka gamsar da ita ba. Sai ka je ka sawo menene, ka sawo leshi, ka sawo menene da menene, suna fita wani an je biki, ya zo ya sauke matarsa, ya je Ingila ne ya je sau mata, ya zabo mata irin atamfan da yake so ko leshi. Tana sauka mota, tana shiga gidan biki, ga wata kuma ta dauro ta zo. Shi ba gashi ba, kaga irin abin da ake so, wannan ya je sau mana wannan abin. Shikenan. Haka kai ma, in da kuɗin haramun ne, duk surfanin da za a yi ma, duk shadda da za ka yi, duk boil, duk abin da za ka ɗinka, kana shiga taro sai ka ga wanda ya fi naka. Ba wai hakikanin al'amari ya fi naka ba ne, Allah ne ya jarrabe ka. Sai ka ga kuma ba abin da kake so sai a yi maka irin wannan, ko da naka ya fi. Haka in kana tafiya, sai ka ga shaidan ya zo ya nuna maka mace bata kai matarka kyau ba, amma sai ya rufa mata kyau, sai kana ganin ai tafi matarka kyau. To, ko hanyar mana an buɗa ma ƙofar fitina kenan, kai da ka samu lafiya ko ka samu kwanciyar hankali har abada. Ka lizimci cin halal, ka lizimci sunnar Manzon Allah don ka tabbatar da wa anta fihim. Sa'annan ka lizimci yawan istighfari, ka cika sharuɗa kenan. Wallahi duk hayaniyan duniyar nan za ga Allah ya kare ka, za ga Allah ya sa ma kwanciyar hankali, za ga Allah ya sa ma nutsuwa, za ga Allah ya sa ma kaza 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 kaza. Amma in ba haka ba, ka tara duniyan duk ka gama, sai ka mutu, rigima kuma ya tashi a cikin 'ya'yanka wajen rabon gado. Wannan na so ya zalunci wannan, Wannan na so ya zalunci wannan, wannan na so ya zalunci wannan. Sun manta da kai, ba wai su yi ma addu'a ko su gina ma masallaci ko makaranta ka samu lada ba, a'a, suna challenge da junan. Eh, ina ruwan? Ai ba su ake bi ba, shi ake. Me yasa bai biya ba da yake da rai? Shi ya ci bashin, ai ba su suka ci bashin ba. Yanzu dukiya ta zama tasu. Ya'ya yanzu suna jin zafin ubansu ba shi da lafiya, za ka kai shi Indiya, za ka kai shi kasan waje jinya, a kashe miliyan nawa, suna jin zafi, a bar shi ya mutu. Ɗaya yaro ya zo ya tambaya, Alhaji ba shi da lafiya, ga abin ya kice, za mu ya sa a yi mishi allura ya mutu gaba ɗaya? A kai ba kuɗi ka tara ba, su ma kuɗi suke jira, su ma kuɗi suke jira. So nawa, so nawa suna jin zafi, a sun san an kai shi za a kashe miliyan kaza, su ci a bar shi, a bar shi ya mutu. Kai baka san fitinan da ke cikin dukiya ba ne. Ka raba rayuwa duniya baki ɗaya, mutum biyu ne, ɗayan abu biyu ne: bayan Allah, annabawa da manzannai, sa'annan shauran bayan Allah baki ɗaya. Annabawa da manzannai, wace rayuwa Allah ya zaba musu? Su tara kuɗi? Da ce shi ya fi, da Allah ba zai ba manzon Allah risala ba sai ya ba shi kuɗi. Ba haka ba ne ba? Amma manzon Allah yana ganin kuɗin ai. Suka ce mun sanya maka, za a bar dutsen maka ya ce a banni haka nan, na ci na koshi na gode ma Allah, na zo ba abincin na sheka na koma ga Allah. Haka manzon Allah ya rayuwar. Manzon Allah ya yi rayuwa. Nana Aisha duk fa duk jin daɗin rayuwar da ta yi da takar da ake gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗakin Nana Aisha bai kai wannan hasumiyar mu ba fa. Ɗakin Nana Aisha, ɗakin manzon Allah bai isa matarsa tana kwance yana sallah ba, sai ta yi mai, sai ta janye mai, in zai yi mai, in zai sujada, in ya ɗaga sai ta yi mai. To duk duniya ka nuna min wanda ya kai manzon Allah. Duk duniya ka nuna min mace da ta yi sa'a irin Nana Aisha. Ɗakin manzon Allah bai isa yana sallah matarsa tana kwance ta miƙe kafarta ba, sai in zai sujada sai ta ɗaga ya yi sujada, in ya ɗaga ta miƙe kafarta ta ji daɗin bacci. Ya kai wannan wurin? Falonka ya yake? Eh, ban da ɗakin bacci da falon ya yake? Darduman falon kanta ya take? Ban ɗakin nawa ake kashe ba ban ɗakin an kashe gida, in an gina gida da tayar da feshi da me da me da me da me, duk shi ne abin da ya wahal da mu kenan, abin da yake azaba mu kenan. In ba haka ba, babu wani abin da zai baka fargaba fa. Me kake jin tsoro? Akwai abubuwan da bayan da za su kare. Iska tana karewa? Ruwa zai kare? Rana za ta kare? Tun da Allah ya halicci ɗan adam yake shan ruwa, ruwan da ke duniya raguwa yake ko dai tun da yana nan daidai yadda aka yi shi tun farko ne? Eh, kullum Kano kaɗai in za a sha ruwa kofi nawa za a sha? Wanda abubuwan da ka sha ɗin su ne zai zo gumi, ka fiya majina, a yi fitsari, a yi menene da menene, su koma kuma su zamo menene da menene, su koma su sake saukowa. Haka za a yi ta yi har a da ƙasa, ruwa ba zai kare ba a duniya. Rana da take zuwa kullum ta zo ta baka abin da kake so ta tafi, shekara nawa aka yi rana ta kare ko ta ragu? Iskar da kake shaka fa, iskar da kake shaka ta kare? Ana tsoro za ta kare? Allah madaukin sarki bai yi su don karewa ba. Abincin da kake ci fa, kafin a halicce ka sai da aka halitta maka duk abin da kake buƙata abinci. Dukkanmu nan kowa ya tashi ya tarar da Bahaushe na cewa tuwo miyan kuka. Bahaushe ya ci tuwo miyan kuka har ya gama ya tafi. Bahaushe ya zo yana ci har zai gama ya tafi. Wanda zai zo sunan shi tuwo miyan kuka, tuwo miyan kubewa, ba shi kenan ba? Haka za a yi ta ci, ba zai taba karewa ba. Saboda me? Allah madaukin sarki ce qul a innakum latakfuruna, ya ce me? Allazi aha wa qaddara fiha aqwataha, wa qaddara fiha aqwataha fi Sawa'an lis-sa'ilina thumma stawa ila samai. Haka Allah ya kaddara. Allah ba zai halicci Kano mutum miliyan 10 a Kano ya ba su arzikin abincin mutum miliyan 10 ba ɗaya ba. Allah ba zai taba yin haka ba, sai dai Allah ya ba su fiye da haka. To me yake baka tsoro kake son ka tara dukiya ta hanyar haramun? Akan haka ka karya ma kanka rayuwa, ka rasa imani, ka rasa addini, ka rasa menene da menene. Za a canza karatu Muwatta, za a zo Muwatta ba littafin da za ana gudu a gama babi ba ne ba fa. Manya manyan maganganu Imamu Malik yake kawowa, wallahi ba littafi duk manyan malaman da ka sani har Imamu Bukhari da kansu, duk sa'an da suka zo za su rawaito hadisi, in suna da riwaya da ta fito daga Malik, da ita suke farawa saboda darajar Imamu Malik. Duk manyan malaman da ka sani ba kowa yana cewa bayan littafin Allah ba sama da Muwatta Malik. Me yasa suka bar shi baya? Saboda ra'ayi da ke fada, maganganu da ke fada. Su Buhari kuma hadisan manzon Allah zalla suka kawo. Abin da ya bambanta shi da su ke. An fahimta? Allah madaukakin sarki ba zai yiwu ya halicce ka kuma ya hana ka abin da zaka ci ba, saboda halitta din da ma'ana tarbiyya ke na rububiyya. Ya halicce ka ka rayu shekara 100, sai kuma ya kashe ka kafin shekara 100, sai barin yunwa ta kashe kafin shekara 100. Za ka shekara 100 ɗin da daɗi ko ba daɗi? Saboda me? Saboda wannan min mu'tayatin rububiyya. Abin da ake cewa mu'tayatin rububiyya su ne akwai mu'tayat uluhiyya, akwai mu'tayat rububiyya. Mu'tayat rububiyya Allah madaukakin sarki yayi ne daidai wa daida tsakanin kafiri da musulmi. Saboda me? A ci a sha dan a rayu, ba bambanci tsakanin musulmi da kafiri. Ba ran da aka taba yawan gari Allah ce iska ki kada unguwar musulmai ki bar unguwar kafirai, ba taba yin wannan ba. Abinci a'a, wanda ya fi ka iya noma zai fi ka iya samun abinci, wanda ya fi ka iya sana'a zai fi ka iya kaza kaza. Wannan duniya Allah ya sake ta ne sake ba kaidi, wannan al'amarin Allah ya sake ta ne sake ba kaidi. In musulmai suka fi kowa iyawa za su fi kowa mallaka, in suka fi kowa kiwiya wa'in za su su hausa kansu suna wahal da su. Shine ake ce mu'tayatin rububiyya. Kamar yadda ka sani Allah madaukakin sarki akwai abubuwan da ya baka kyauta ba tare da kayi komai ba, kamar iskar da muke shaka, kamar ruwan da muke sha, kamar abincin da muke ci, kamar sha'awan da Allah ya sa mana cikin jikinmu saboda mu ji daɗi. Wannan sha'awa da kake gani babi ne musamman na ilimi. Wannan sha'awa da kake ji kyauta Allah ya baka, kyauta Allah ya bata, saboda me? Ku haɗu. Wannan sha'awar ita za ta haɗa ku, haɗuwanku shi ne zai haifar da me? Yaɗo na ɗan adam. Wannan sha'awa da kake renawa da ita, ita ce sanadiyar za ka shiga aljanna, ita ce sanadiyar zai shiga wuta. Wannan sha'awa kyauta Allah ya baka. Haka soyayya da ke cikin zuciyarka, kana son kaza baka son kaza, saya kai, saya kai, noma kai aka baka, kyauta Allah ya baka waɗannan abubuwa baki ɗaya. Ba ka da hannun tasarrufi a ciki. Abin da ke kawo halhalu shi ne abin da aka bai wa ɗan adam hannu ya sa ya tasarrufi, shi ne sai a lalata, sai a amma abin da Allah bai sa bai ba ɗan adam ƙarfin tasarrufi a cikin baya tabuwa, baya tabuwa. Rana tana zuwa kullum ta baka vitamin C, vitamin D, vitamin menene da menene, nawa ka saya? Ka isa ka canza ta? Ruwa zai zo, iska, duk waɗannan Allah ya baka su ne kyauta, baka isa ka canza komai ba a ciki. To Allah da ya maka wannan abin ya ce maka kai na halicce ka ne don ka bauta min, ba sai kaje kana bauta ma duniya, gaban ka na faɗuwa in baka tara kuɗi ba, in baka tara dukiya ba, in baka tara kaza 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 ba, ƙarfin ka zai baka ne? Wanda yake da shi ƙarfin shi ya bashi? Ba ƙarfin sa ya bashi ba. Allah ne ya ga dama ya baka, kuma ya ce wastana'tuka li nafsi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Yace duk abin da ka gani duniyar nan na halice su ne dan kai, dan kai. Sa'an nan kai kuma fa Allah ce na halice ka ne dan ka bautata min. Dan Allah duk wanda aka same shi ya manta da bautata wa Allah, abin da aka halice ka dan shi ka manta da shi, ka je kana bin abin da aka halice shi dan kai, ina hankali?
Ina hankali? To shi yasa aka ce duk ganin ido sai da haske, duk kaifin hankali sai da shari'a. In ba shari'a ba, wallahi wauta ne, wauta ce da hauka. Ana fahimta wayannan matsaloli? Saboda dole sai an sake dawowa an gyara imani ɗin nan. Lallai ne mu ɗimama imaninmu, mu kamo hanya ta gari wacce za ta ɗora mu kan gwadabin da zai kai mu mu sadu da Allah lami lafiya. In ba haka ba, wannan hayaniya da muke ciki, wallahi ba inda zai kai mu sai halaka, sai halaka. Allah ba da zaka haifi, da zaka zo duniya ba a shawarce ka ba, Allah bai tambaye ka ba, haka ran da zaka barta ba za a shawarce ka ba. Abin da aka ce mai, ka zo ka bi Allah, ka yi ibada, ka je ka samu yardan Allah, ka samu shiga aljanna. To sai ka zo ka shagala da duniyar da aka halicce ta. Duniyar duk mai abu nawa ne? Duwatsu. Wane ne shugaba a cikin rayuwar nan? Dan adam. Saboda farko shi ne duwatsu, sandararru kenan. Wanda ya fi daraja na biyu, tsirrai, suna karuwa. Wanda ya fi daraja ta uku, dabbobi, suna motsi, suna da jini a jika, suna kai kawo. Na huɗu shi ne ɗan adam. To wayannan guda uku duk kai suke bautatawa. Shi ne aka ce al'insanu sayyidul kaun. Dan mutum shi ne shugaban wayannan abubuwa baki ɗaya. Kai ne shugaba, wanda ke bin ka su ne dabbobi, mai bin su tsirrai, na ƙarshe shine sandararru, duwatsu kenan da tuddai. An fahimta? To shi yasa dabba tana da ranta da jini a jika, sai ka je ka sau ₦50, ₦100. Nawa ake sayar da kaji? Ai 50 nawa ake sayar da masu cin kaji? Nawa ne? 700 ne ko? Sai ka je ka sai kaza, 700 ake sayarwa. Sai ka sai kaza ₦700, ka sa wuka ka yanka, bismillahi Allahu akbar, ka zubar da jinin, ka je ka yi mai ka ci, saboda an halicce ta ne dan kai. Ka sai rago, rago kuma nawa ake sayarwa? Ka je bismillahi Allahu akbar, ka yanka, ka zubar da jini, ka je ka ci. An halicce shi ne dan kai, ya gama yayi abin da aka ce yayi. Tsirrai kuma menene da menene? Ka je ka sau, ka je kasuwa, ka je ka sau wannan, ka je ka sau wannan baki ɗaya, ka zo ka hada ka ci, dan kai aka yi su baki ɗaya. To sa'an kai kuma aka yi ka dan me? Dan me aka yi ka? Dan me? To in aka same ka a cikin kuskure wannan ɓangare, sun fi ka kenan fa, sun fi ka. Shi yasa aka ce hankali din sai da shari'a yake zamowa hankali. In babu shari'a, wallahi shirme ne. Law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, fa'tarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabi sa'ir, alaysa kadhalik?